Wannan abun da kake ƙoƙari kake aikatawa, to ya fi wanda ka aikata zunubi.
Mahaifiyarmu? Wallahi sai na kashe shi.
Hajiya Aziza.
Jummai, kin jefa ni cikin masifa.
Masifa? Nama a cikin gidanki? Ai ba da ke kika haife shi ba. Idan kin shirya kin yi shawara.
Wai me yake faruwa ne?
Kai, kare! Gwamman kashe shi idan ya so ni ma an da kashe shi a kashe ni.
Abun har ya kai haka?
Jarawar kaka, wani ce ko uwata?
Uwata ce daga kamfanin IAI Entertainment and Film Productions. Uwata ce.
Ko a garin kafirai ban taɓa jin irin wannan labari.
Ya Allah.
Gara ka je ka zauna ka natsu ka bincika ka aje a tattaro mana shegu a kawo mana cikin gida.
Kada ya san ji abin da ya faru.
Dakta, me kace?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah.
Wata irin tafiya ce mai cike da sallallami game da banta ajibi.
Ya Allah.
Uwata ce.
Yanzu magana da ke faɗa? Wai mahaifiyar mu ce take da juna biyu?
Allah da iko yake. Tsohon labari ne ai.
Dan Allah ku yafe mu.
Hajiya.
Yadda kika san in kashe kaina in huta haka nake ji.
Dan duk unguwan nan inda ka zaga ka dariya ake maka.
Me yake faruwa ne?
Ki kyauta mana bugoyi.
Ana cewa ga sirikin wanda ta bi ɗan mijinta ya mata ciki.
Ciki.
Very stupid! Kana da hankali kuwa? Ka sani cewa ko da a gidan karuwai take bai kamata ka dinga wannan kalamai akan ta ba.
Momi! Momi!
Likita, duk da jinin da ta zubar har yanzu ya cikin bai zube ba?
Abin da ya babu mamaki kenan.
Uwata ce. Labari Fauziya D. Suleiman, shiryawa Isa A. Isa, mataimakin mai shiryawa Alhaji Sheshe, jagoran shiri Abdul Hadi na Sidi.
Wannan abin kunya har ina.
Take.
Kar ka hukunta ni da abin da mahaifiyata ta aikata. Ka san wace ce ni kuma ka san wa ka aura.
Ba da umarni Falal A. Dorayi. Uwata ce.
Ka sake ni.
Ba dai kin ji ni ba? Dan na gaji da jin irin baƙaƙen maganganu da ake min akan uwarki.
Mu ma fa nan 'ya'yanta ne da kake gani tunda uwar mu ce.
Uwata ce.
Da ba na daina na zo na koma sai da shayi. Da baka san babu suga ba zai zo. Wallahi ba idan ya shafa sai ka bari sai gobe. Ba kuɗin ka ba. Za ka hana ne? Za sai gobe.
Uwata ce.